Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV kai tsaye daga garin Mani, ƙaramar hukumar jihar Katsina. Kamar yadda kuke gani, yan uwa musulmi, almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ne suka fito gagarumin muzaharar tunawa da ranar haihuwar yayyan halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a halin yanzu wannan tasha tamu ta UG Channel TV mun samu halartar wannan gari mai albarka domin ɗauko muku cikakken rahoto na yadda wannan zagayen maulidi yake gudana a garin Mani. Insha Allah sai ku ci gaba da kasancewa da mu tun daga farko har ƙarshe domin kallon yadda wannan muzahara za ta gudana. Abu Sabati nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suka haka sai ka ɗan ɗauka kaɗan. Yawwa, ai Abubakar za mu bari.
Ai kaga saboda yaran can.
Ya Rasulullahi, maulidi ya dawo.
Rasulul Akram, murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Da sunan Allah za ni faro waƙar maulidi.
Ya dawo.
Makagin dukkanin halittu ba mu san adadi.
Ya dawo.
Shi yayi saman bakwai har da ƙasa, masoyin Ahmadi.
Ya dawo.
Ilahi kaddaɗo basira yau zana yi shi irin ya dawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Kai yi dubin salati ilahi ga baban Fadima.
Ya dawo.
Muhammad Mustapha wanda ni gare shi na sallama.
Ya dawo.
Ta har da dukkanin ahalinsa su Zahra Fadima.
Ya dawo.
Maulana Ali sai Hassan Husaini bara nake na dawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Kafin in nutsa a cikin waƙar maulidi, zan gaishe da ɗan Fodiyo Khumaini da Ahmadi.
Ya dawo. Ya dawo.
Tijjani Jiyali Shehu Inyas Nasiru Kabari.
Ya dawo.
Shakkuri Jarumi Shehu Yakubu kai muka Zakzaki mun dawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Ya Shehu Zakzaki mazalumi kai mun lamuni.
Ya dawo.
Kai ne mujaddadi Zakzaki a wannan zamani.
Ya dawo.
Ka zam ciwon ido dodo ga miyagun zamani.
Ya dawo.
Sun kama Zakzaki babu sauƙi dole sun sakai ya dawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Salamun la alaika Muhammad khairul anbiya.
Ya dawo.
Shugaban duka talikai Mustapha mai tsarkin zuciya.
Ya dawo.
Kakan Hassanaini baban Zahra Sharifiya.
Ya dawo.
Sarki ga Imam Ali jarumi jarmai mai maganin sa a shawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Rahmatul alami na kake ya baban Fadima.
Ya dawo.
Imamin duniya kowa zogun ka ya sallama.
Ya dawo.
Mutane aljanu har dabbobi sun sallama.
Ya dawo.
Har da mala'iku tsuntsaye bai almuduka mun kawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Duk faɗin duniya wa ya kai tamkar ka nabiyina?
Ya dawo.
Ku ce mun babu shi babin ita mata risina.
Ya dawo.
Masanin duka gaibu baya kai manzo nabiyina.
Ya dawo.
Ya gani back and front ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fadima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Lale lale ya na Khadija ta khairul anbiya.
Ya dawo.
In na ji ana yaban ka sai na ji sanyi zuciya.
Ya dawo.
Idan har za na yi sai in ji basira ta tsaya.
Ya dawo.
Lamunce na yi in ka ce tabbas ni.
Na yau ya dawo. Rasulul Akram, mun fito murnar maulidi.
Mun fito.
Baban Fatima, ya Rasulillahi, maulidi ya dawo.
Bindigar sami ce.
Bindigar tsakani ce.
Ni sunana Muhammadu Rabilu Abdulhamidu Doro. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da yawo mu a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fito ne domin wato ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce uddibu auladukum bi salasati kisalin hubbi nabiyikum hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an. To da maulidin manzo ne ake gane, ake shajja'a al'umma ƙauna Annabi Muhammadu, kamar yadda ya ce ku so Allah saboda dalilai guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhibbullaha lima yagazukum bihi min ni'matin wa uhibbini bi uhibbillah wa uhibbi ahli baiti bi hubbi. Ku so Allah saboda ni'imominsa a gare ku, ku so Annabi saboda san Allah da kuke, ku so iyalan gidan Annabi Muhammadu saboda san Annabi Muhammadu da kuke yi. To shi kuma maulidi yana alamta soyayya ga Annabi Muhammadu. Ko ba komi, Allah maɗaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kun ce kuna so na, to ku so annabi na, ni kuma sai ku so ni. In kuka so annabi na, to alama kuna ƙaunata, kuna so na kenan. Haka Allah ya ga dama, ba a samun wata ɗaukaka ko rahama sai ka bi na gaba da kai. To kuma na gaba babu kama Annabi Muhammadu. Idan ka bi manzon Allah, shine Allah zai soka, sannan kuma ka sami hajar da ke hannun Allah maɗaukakin sarki. Idan ka kwana cewa kana son Allah baka son annabi, to ba za ka samu abin da ke hannun Allah ba har sai ka dawo ka bi manzon Allah. To shi kuma maulidi yana alinta ƙaunar Annabi Muhammadu. Da fatan wannan ɗan abin da ya ɗan saura muke yi na ƙaunar Annabi Muhammadu ya zama Allah ya gwada ma annabi, ya sa kuma cikin mu cikin masu ƙaunar manzon Allah, ya ɗora a awon mizane, ya sa annabi ya san da mu, iyalan gidan shi su san da mu, Allah kuma ya karɓi aikin nan. Sannan matasan da duk suke zowa nan, mun san sauƙi ne na ƙauna annabi yake kawo su.
Akarmakallahu, wannan shine taron mu don mu taya murna zagayowa watan da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato sarari da kuma ɓoye, kamar yadda shi shugaban halitta yake cewa baka son kowa, kar ka so kowa fiye da rayuwar shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shine muka fito kwanmu da kwalkwata. A wani hadisi yake cewa adibu auladukum ala salasi kisal hubban nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. To mu wannan shine kamar yadda shi a Shehu Malam Abbas ya bayyana. To buka bisa kaddara Allah ya gayyace mu da cewa mu zo mu taya su murna zagayowa da watan da aka fi shugaban halitta. Shine Allah subhanahu wa ta'ala kaddara nuna farin cikin mu, ga mu mun shigo, muna kuma taya su murna, muna kuma addu'a yadda muka taru lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Alhamdulillah, Allah ya ma kowa kyakkyawar sakai alkhairi. Haduwan mu anan, Allah ka haɗa mu dara salamu gidan aminci bijahi sayyidul wujudi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sunana Abbas Ibrahim Isa. To abin da ke saƙon ga al'umma bayan bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin, shine wannan abin muna raya shine munasaba ne domin tuna shi kai khaliq, wanda shine ramzi ga dukkan halitta baki ɗaya. Sannan muna yi ne kuma da niyyar mu farkar da al'umma cewa shiriyansu ita ce kaɗai za ta ba mafita a wannan rayuwar ta duniya da kuma ta gobe. So haka muna kira ga al'umma cewa in dai ana son a samu mafita baki ɗaya, a dawo mu shirya manzon Allah ne, a ɗabbaka littafin wanda ya zo da shi, za a samu mafita a duniya baki ɗaya insha Allah. Kuma wannan shine abin da maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaky ke kira mu a kansa, kuma insha Allah in aka bi a samu mafita baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الكرام. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saboda ƙurewar lokaci, za mu yi takaitacciyar magana kamar yadda muka saba. A wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan zagaye na maulidi kamar yadda Malam Mustapha ya gabatar na bana, wanda muka saba gabatarwa duk shekara. Makasudi dai shine domin bayyana soyayyarmu da ƙaunanmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita wannan ƙauna ba ta taɓa ɓoyuwa a cikin zukatanmu ba, saboda ko da yaushe muna tare da Annabi Muhammadu. Dare da rana, sahiya da yammaci, a cikin sallah da cikin zaune-zaunenmu da ko'ina muna ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan biki, biki ne na musamman wanda yake alamta tare da bayyanar da soyayyarmu zuwa ga wannan ainihin wato jiki mai albarka, wanda Allah ta'ala bai taɓa halitta wani gangar jiki wadda take da albarka irin ta ba. Sannan kuma Ya yi baiwarta ga muminai, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah ta'ala ya yi baiwa ga ainihin muminai iz ba'asa fihim rasulan, yayin da ya aiko musu da annabi minhum, daga cikinsu, ya talu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karanta musu ayoyinsa kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma sanar da su littahi, wal hikma, yana koya musu hikima, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin hakan ta samu, mutane suna cikin bata. Saboda haka manzon Allah baiwa ne gare mu, kuma haƙƙin baiwa shine a nuna godiya a kanta. Allah, muna gode maka. Wannan shine dalilin fitanmu. A gurguje, saboda lokaci, ya zama lazim mu tsaya mu yi magana halin da al'ummar musulmi suke ciki, musamman a ƙasan Falastinu. Kamar yadda ake gani, ga tutan Falastinu nan, wanda yau kusan kwana 10 kenan ana samun hare-hare tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ainihin ƙungiyoyin zalunci na Yahudawa, wanda suka zo suka iske Falasɗinawa a ƙasarsu wadda suka gada iyaye da kakanni. Sun zo a Falasɗinu a matsayin 'yan gudun hijira, suka roƙi arziki, an koro su daga Jamus lokacin da fitila ya fatattake su saboda mugun halinsu. Har ma na karanta wani rubutu da yake cewa na yi gurin in kashe duka Yahuda baki ɗaya zama babu su a duniya. To amma sai na rage wasu don mutane su san su wane ne ba Yahudi. To kuma gashi muna sani. An tambayi Abdulhamid Al-Kishk, aka ce man huwal Yahudu? Ya ce al Yahudu humul Yahud. Su mine ne Yahudawa? Ya ce Yahudawa su ne Yahudawa, saboda ba su da ta'arifi da ya wuce a ce musu Yahudawa saboda muguntarsu. To wayannan muggan halittan da Allah ta'ala ya tsine mawa a harshen annabawa da harshen manzanni, sun zo a ƙasan Falastinu a matsayin 'yan gudun hijira, suka roƙi a 'yan musu ɗan wuri su raɓa, aka ɗan 'yan musu, suka koma suka mallaki gonaye da gidaje a matsayin baƙi 'yan gudun hijira. Yau da gobe da suka yi ƙarfi, sai suka riƙa fidda Falasɗina daga gidajensu, suna mallakar gidajen, suna kore su. Yaro zai fita ya tai makaranta, ya dawo iske an kori iyayensa. A kwana a tashi suka mamaye kashi 90% na ƙasai, suka mai da 'yan ƙasa gehe guda can a 'yan ƙetare da ake ce ma Gaza. To wasu suna cewa wannan yaƙi ne na ƙasa, ya cancanta. Wasu suna cewa kaza kaza da sauransu. To ko ma me kace, yaƙi ne na musulunci, yaƙi ne na waɗanda aka zalunta aka iske a ƙasarsu. Kuma su Yahudu Allah ta'ala ya la'ance su, kuma ba su da ƙasa, kuma Allah ta'ala ya yi alƙawalin tarwatsa su, kuma lokaci zai zo, kuma muna ganin lokacin ya karato wanda Bayahude zai ɓoye bayan dutse, dutsen ya ce taho musulmi, ga Bayahude nan ka kashe shi. Zai ɓoye bayan icce, icce ya yi magana ce a zo a kashe shi. To muna ganin kila lokaci ne ya karato. To a halin yanzu dai ana wannan a takun saƙa tsakanin 'yan uwan musulmi na Falastinu da Yahudawa. Saboda haka muna nuna solidarity da ainihin goyon bayanmu ga ainihin al'ummar Falastinu. Da muna da iko da hali, Falasɗina da mun zo mun kawo jine nan mu gare ku, amma ba mu da wannan ikon. Idan hali ya samu za mu yi. Malam Zakzaky hafizahullah yana cewa a shekaran jiya, idan ba za mu iya duk abin da muke yi mu yi na taimaka mu Falastinawa, sannan kuma mu haɗa da addu'a. Akwai du'a ahlus sugur tana nan, mu ci gaba da karanta ta domin nema musu ɗoki na Allah. Da wannan kalmomi din nake cewa qul qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.